بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Litinin, safiyar 12 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya dace da ranar 31 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine kaset na shidda cikin jerin giyar kasusuwa da muka tsara muna yi daga Darul Hadith Salafiya Zaria, Nigeria, makarantar Mara Albani, ƙarƙashin matashiyar darussa daga rayuwar Fatima radiyallahu anha.
Muna yi Albani,
Kuma wannan insha Allah shine zai zama na ƙarshe a cikin wannan jerin giya.
Giya.
Muna karantawa daga littafin Siyaru A'lami An-Nubala na Imam Al-Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi rahmatullahi alayhi. Za mu tashi inda malai yake cewa Hammad ibn Salama an Ali ibn Zaid an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yamurru bi baiti Fatimata sittata ashhur, فإذا خرج لصلاة الفجر يقول: الصلاة يا أهل بيت محمد، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويكثركم تطهيرا.
Salama Anas Sallama mata shuhuri Muhammad بيت هي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, inji Anas, yana wucewa ta gaban gidan Fatima, wato dama kamar da muka ambata gidan nata, gidan aurenta a cikin gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
nata Sallama a ce wadata
Ya nuna halaccin a ce idan kana da wadata ka baiwa surukanka gidajen da za su zauna, ko da zai zama a cikin estate ɗin da kuke zaune tare ne ko a wani waje, ba kuma abin ka musu gori ne ko ka nuna kana da wata minna a kansu ba.
ko da cikin waje, ko ka kansu
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum zai fita sallah asuba sai ya ce: "As-salata ya ahla baiti Muhammad, a tashi aje sallah ya ku mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam."
ba.
Sai ya karanta musu: "Inna ma yuridu Allahu yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, lalle Allah subhanahu ta'ala yana so ya tafiyar muku da kazanta ya ku mutanen wannan gida."
Gida.
Wannan yana daga cikin fa'ida wannan aya shine wannan labari da ke cikin wannan aya shine shigar da su waɗannan surukai da ita kanta Fatima da mijinta da ƴaƴansu cikin Ahlul Bait.
Fatima mijinta bai
Babu shakka duk da sabanin da aka yi akan su Ahlul Bait, duk ta yadda aka buga aka raya, to su dai su Fatima suna nan a ciki radiyallahu anha.
shakka karaya
Ba na so na tsawaita akan ita mas'alar sabanin su Ahlul Bait din, saboda magana ce mai tsayi kuma ba shine asalin muhallin maganar mu ba.
hallin
Sai dai a taƙaice, idan aka ce al'ahlu, dama a harshe ana nufin ko dai matar mutum ko kuma akhassun nasi bihi, zaujin rajuli aw akhassun nasi bihi, ko ahlu baitihi alladhina yaskununahu, ko dai matar mutum ko mutanen da suka fi kowa kusa da shi, ko kuma waɗanda suke wato zaune tare da shi a gida, ko kuma waɗanda suke tare akan, kama aka ce ahlul Islami, wato alladhina yadinuna bil Islami kenan, haka Ibnu Faris ya faɗa.
kuɗi har mutum har mutum kusa da shi suke a gida ya faɗa
Shi ko Ar-Ragib al-Asfahani yana cewa idan aka ce ahlul rajuli shine man yajma'uhum wa iyyahu qarabatun aw nasabun aw dinun aw ma jara majra'u, su ne waɗanda addini ko dangantaka ko kusanci ya haɗa su, ko wani abu da ke gudana, kamar a ce yaro da mai gidan shi ko abokin kasuwancin shi da sauransu.
cewa waɗanda ko sauransu.
Babu shakka Ahlul Baiti mutane ne masu daraja wanda Allah subhanahu ta'ala ya ware musu wata daraja ta musamman saboda kusancin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin abubuwan da aka ba su.
Sallama
Sai mutane suka rabu gida-gida game da su. Rafida suka wuce makaɗi da rawa wajen nuna musu ƙauna fiye da abin da ya halasta.
fiye da halasta.
Sannan nawasibu kuma da khawarija da mu'tazila su kuma suka dinga cin mutuncin Ahlul Baiti, suna rage musu daraja, suna ganin bakin su, wanda duka waɗannan hanyoyi ne na bata.
Suna daraja ganin bakin da bata.
Wanda suke akan daidai su ne Ahlus sunna wal jama'a, wanda suke ƙaunar Ahlul Baiti, suke ba su darajar da Allah ya ba su, kuma ba sa wuce makaɗi da rawa.
Jama'a baiti da
Shi ga cikin aqidar mu ana ambatan wannan, karanta Lum'atul Itiqad, karanta aqidat Tahawiyya, karanta littafin ash-shari'a na al-Ajurri, zaka ga dukkanin su da ire-iren su akwai gabobi musamman da ake ambata na falala da darajar Ahlul Baiti da kuma wajabcin yi musu wato wala'i da kyautata musu.
hawiya na falala musu da ta musu.
Lafazin al-ahl din yakan zo a cikin Alqur'ani alal misali da ma'anoni kala daban-daban.
Haddin misali ma'anoni daban-daban zo wato ko da ma'anar wato abin nan
Yakan zo wato ko dai zo da ma'anar wato abin nan Ita mata ɗin. Alal misali, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli. Kaga nan Musa mata shi ce kawai a lokacin ya tafi da ita da ko abin nan faɗin wato Annabi Ibrahim Annabi Ibrahim da yake cewa
Abin nan faɗin wato Annabi Ibrahim cewa
Annabi Ibrahim, afwan, da bayan Annabi Musa, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi, akwai na Annabi Ibrahim faɗin Allah faraga ila ahli, na faraga ila ahli faja'a bi ijlin samin.
afwan, ahlihi,
Kaga ana nufin matarsa.
Matar.
Haka faɗin Allah game da Annabi Ayyuba da Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum.
Allah ya ce lahu durri nahu
Wannan ma ana fasara cewa mutanen gidansa, matansa kenan.
cewa da ke
Haka ainihin wato yana zuwa da ma'anan ‘ya'ya, kamar yadda Allah ya faɗa game da Lutu ya ce fa'anjainahu wa ahlahu illa imra'atahu.
haka wato a nan ‘ya'ya, a
Kaga fa'anjainahu wa auladahu kenan, da ‘ya'yansa.
‘ya'yan uwa,
Sannan yana zuwa da ma'anan ‘yan uwa, kamar yadda Allah ya faɗa game da Annabi Musa.
Musa Ali
Annabi Musa ya ce waj'alli waziran min ahli, ay min ikhwati Haruna akhi.
wati
Sannan yana ba da ma'anar ‘ya'ya da mata ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa game da Yusufa cewa ya ce wa namiru ahalana, su ɗan uwan suka ce wa namiru ahalana, da kuma suka ce masana wa ahalana durru.
ya daɗin cewa miru alana, suka ce alana ru.
Eh, kaga masana wa ahalana ai wa azwajina wa abna'ina wa abna'ana.
Wa abna'ina ma'ana.
Haka Annabi Yusuf da ya ce idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa atuni bi ahlikum.
Tsira
Kaga zai zama matansu da 'ya'yansu. Haka yana zuwa Alqur'ani ya nuna dangantaka ko dai ta aure ko ta 'ya'ya da jikoki ko ta asaba 'yan uwa kenan, duk yana zuwa.
daga nuna ta aure uwa ke yana zuwa.
To haka shi ma lafazin al'al wanda ana amfani da su interchangeably da alu da ahlu,
Wanda ahadu
shi ma zuwa cikin Alqur'ani a wurare daban-daban da ma'anoni mabambanta.
ta misali ma'anar wato
Alal misali, ya zo da ma'anar ainihin wato al'al bi ma'anar ahal, al'al bi ma'anar ahal haka yake zuwa.
ahad zuwa.
Yana zuwa kuma kamar yadda Annabi Ibrahim Allah ya ba da labari, qalu ata'ajabina min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait.
Kuma lillahi
Kaga nan Ahlul Bait din ke su ne Ahlul Bait, wato matan gidan.
kaga can gida.
To don haka ba ta ɓangaren kuma wato saɓani da malamai suka yi akan su wane ne Ahlul Bait din, akwai magana kamar guda biyar a taƙaice ƙwarai.
Haka ba da kai lafiya
Akwai wanda suke ganin ahlul kisa su ne kaɗai Ahlul Bait, saboda wannan hadisi na Aisha sananne na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya saka Hassan da Husaini da Aliyu da Fatima a cikin bargo, ya ce haula'i Ahlul Bait.
kisa Aisha fito cikin haula'i ra'ayin dama da
Wannan shine ra'ayin da dama daga cikin 'yan Shi'a da Zaidiya da makamantansu. Wannan shine ra'ayinsu.
musu.
Akwai kuma wanda suke ganin cewa ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam su ne zawjatuhu wa dhurriyyatuhu, matan shi da zurriyarsa.
Su ne shi
Su kuma sun yi hujja da faɗan dai Allah din, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlul bait wa yutahhirukum tatheera, cewa wajihin dilalar in ka kalli gaba da bayan aya, saboda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina yudha'af laha al-'adhabu bi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira ya nisa annabi lastunna ka'ahadin min an-nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli wa yatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj jahiliya wa kaza kaza har zuwa ƙarshe da Allah ya ce wa kurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi inna Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira.
hujja da Ahlul Bait Allah ya ce jamila yasira rufa. Allah khabira.
Sannan sai aka tafi da siyakin ayar yana nuna kaga gaba ɗaya da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana, amma da aka zo wajen shi inna ma yudda yuzu ankum rijista, sai aka yi amfani da lafazin abin nan
Aka magana lafazin abin nan
maza, saboda itibarin lafazin ahlu din, ri'aya na lafazin ahlu din da haka maza suke, haka Larabawa suke amfani da shi a matsayin muzakkar lafzan.
saboda ahadu da shi lafazin
Kalla faɗin shi, falan ma qada Musa ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi Naran qala li ahlihim kutu, aga ita kadai ce amma bai ce mata in kuti ba saboda ri'aya na lafazin ahlin.
ajal ahadi
Wannan duk zance ne mai yawa
Yawa.
wanda ba shine muhallin abin nan ba. Sannan kalli a cikin addu'an da annabi yake yi salati, yakan ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi, kamar da ya zo a cikin Bukhari da Muslim hadisin Abu Humayd bin Sa'idi da aka tambaye shi Allah ya salati, kaga ya ambata kai tsaye da mata din.
Muhammadu hadisin Sa'id kai mata da Huraira
Haka a cikin hadisi Abu Huraira annabi yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta, kuma kowa an tabbatar da cewa mutanen gidan shi yake magana domin su ne suke cikin yunwa da talauci, sauran akwai wanda suke ma masu wadata ne.
waj'al huta magana talauci suke ma wadata.
Wasu zance na uku aka ce su ne waɗanda sadaka ta haramta gare su daga cikin makusanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Banu Hashim da Banu Abdul Muttalib, kamar da yake cewa inna ma Banu Hashim wa Banu Abdul Muttalib shay'un wahid.
Hashim Muttalib. Wahid.
Kamar kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin da aka zo mishi da dabino wanda wato wani daga cikin yaran Husaini ko Hassan ko su biyun suka nemi su ci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, yake cewa inna ma alimtu anna ala Muhammadin la ya'kuluna sadaqa, da kuma wasu hadisai masu irin wannan ma'ana.
Dabino. Yaran ko Hassan hana su inma sadaka. Ma'ana.
Kamar hadisin Fatima din da muka ji a ɗazu wanda take aika tana neman ainihin wato gadanta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai na Bakar yake ce mata annabi ya ce mishi ba a gado, la nurisu la nurasu ma tarakna sadaqa innama ya'kulu alu Muhammadin fi hadha al-mal.
Neman gadanta. Mata gado. Ya akulu al-mali.
Ra'ayi na huɗu, wasu suka ce duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin alu Muhammadin, suka yi hujja da faɗin Allah adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, da kuma hadisin Shaddadu dan Abu Ammar shahararre wanda suka tafi suka je wurin Fatima suna tambayarta,
Huɗu, cikin Muhammad suka yi faɗin Allah ab hararre ji ta
suka yi zance da ita mai tsayi da su da maganganu da yawa dai.
suka yi tsayi da yawa.
Akwai kuma ra'ayi na biyar wanda suke ganin cewa ba haka ba ne, mata ne kawai da matan gidan ne kawai da waɗanda ba su cin sadaka.
Haka ba ne, da
To kaga da haka zance ne jama'a mai tsayi wanda ba shine muhallin mu ba, amma dai abin da muke cewa shine duk ta inda aka buga aka raya, ita dai Fatima da mutanen gidanta su suna shiga ciki, dama rigingimin da ake ma ba akan su ba ne.
shi halin mu cewa shi ne Fatima
Shi yasa babu iskali game da ainihin kasancewa ta ɗaya daga cikin Ahlul Baiti radiyallahu anha wa an zawjiha wa an abna'iha.
sa game da anha wa an na'i.
Malam ya ci gaba da cewa Yunus ibn Abi Ishaqa wa Mansur ibn Abi al-Aswad wa hadha lafzuhu سمعت أبا داود سمعت أبا الحمراء يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي باب علي وفاطمة 6 أشهر فيقول إنما يريد الله الآية ومما ينسب إلى فاطمة ولا يصح.
Abi لفظه سلم فاطمة الله آية ولا
Yace wannan kaga riwaya ce irin waccan.
riwaya irin wacce
Yace ana dangantawa Fatima wani zance wanda bai inganta ba, wai tana waƙa tana cewa ماذا على من شم تربة ماذا على من شم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا، ألا يشم مدى الزمان غواليا،
cewa Ahmad Waliya
سبت علي مصائب لو أنها سبت على الأيام أدنى لياليا. وتنا واقع تنا تشوى ماذا على من شم تربة أحمد، me ya rage ga wata je kan kabarin ta ɗebi ƙasan ta shinshina, sannan take wannan magana tana cewa menene zai faru da duk wanda ya shinshini ƙanshin ƙasar kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shimma madar zamanin gawaliya, ba sai ya sake shakan wani abu mai ƙanshi ba iya rayuwarsa.
cewa Ahmad yana cewa wanda jini ƙasar salama sake rayuwarsa.
Wannan sai ta ci gaba da cewa tana cewa subbat alayya masa'ibun law annaha subbat alal ayyami qudna layaliya, an na gamu da wata musiba wadda da a ce haske ranaku sun gamu da wannan musibar to da sai sun zama kamar dare saboda fatsi.
Cewa layali an a ce musibar saboda
Wannan asali yana cikin littafin abin nan, littafin Abul Yamani Abdul Samad ibn Abdul Wahhab ibn Asakir, mai littafin Ithaful Za'ir wa Itrafil Muqim As-Sa'ir, wanda malamin ya rasu shekara ta 686, da kuma littafin Ibn Najjar wato Abdurratul Yatima fi Akhbar al-Madina, da kuma Ibn Sayyid an-Nasi al-Ya'mari a cikin Uyun al-Athar, duka sun rawaito.
kafin abin nan wa za'ir fi za'ir shida jar Madina Rawaito.
Sai dai bai tabbata daga Aisha, daga Fatima ba radiyallahu anha. Malam ya ce fi Musnad Baqi 18 hadithan, minha hadithun wahidun muttafaqun alayh. Da cikin Musnad na Baqi dan Makhlad tana da hadisai guda 18, daga cikin su akwai hadisi guda ɗaya wanda Bukhari da Muslim sun haɗu akan ruwaito shi. Abinda nake so na faɗa a nan shine cewa mutane wasu, me yasa Fatima hadisanta ba su da yawa? Saboda in aka lura a sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayi, babu wanda yake abin nan. Na farko, ba kowa ne yake karantarwa ba, sai waɗanda suke sun malamai kuma maza, alal misali irin su Aliyu din, irin su Umar dan Khattab radiyallahu anhu, irin su Mu'adhu da su Zaid dan Thabit, irin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tura su je su karantar. Ita ko mace ce, mun ji cewa mai kunya ce da zaman gida. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, da zarar rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji cewa bata sake samun kanta ba har sai da ta kwanta kabari ita ma. Kaga a wannan yanayin babu da za ta karantar da karatu, babu da za a samu riwaya daga gare ta. Da haka abu ne da yake tabi'i, is only natural a ce ba ta da hadisai masu yawa, dan musamman waɗanda suke ganin wai su 'yan shi'a ne ko su masu wata ƙauna ce ta musamman gare ta, suna tuhumar cewa me yasa ba a ruwaito hadisanta ba. To abin da yasa shine saboda ta rasu da wuri. Ba ita kaɗai ba, duk mutumin da ya rasu da wuri zaka ga bai da hadisai. Kamar mahaifiyarta Khadija, wadda ta fi ta kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita ce matarsa, ita ce musulman farko, amma ita ba ta da hadisai sai dai labaran da aka ruwaito game da ita, saboda ta rasu ita a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka bi za ga dukkanin sahabin da ya rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawon rai ba, zaka tarar ba shi da hadisai. Wannan abu ne wanda yake tabi'i. Ina so in cike mana da wata waƙa da wani mawaki Iqbal, Muhammad Iqbal, yake yana yaban Fatima, da yake cewa: Al-mashtu yushriqu min thalathi matali'a fi mahdi Fatimatin, fama a'laha, hiya bintu man, hiya zawju man, hiya ummu man, man za yudani fil fikhari abaha, hiya uswatun lil mu'minati wa qudwatun, yatarassamu al-fajr al-muniru khutaha. Haka Muhammad Iqbal yake faɗa, yake cewa al-majdu yushriqu, daraja da ɗaukaka tana ɓuɓɓugowa, tana haskakowa, min thalathi matali'a, daga wurare ta mafita guda uku, fi mahadi Fatimata, daga ƙarƙashin Fatima, daga makwantar Fatima, fama a alaha, wa ya kai darajar Fatima radiyallahu anha? Yace hiya bintu man, wuri ukun shine ita ƴar waye? Ita ƴar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Hiya zawju man, ita matar waye? Ita matar Aliyu ne radiyallahu anhu. Hiya ummu man, ita mahaifiyar waye? Mahaifiyar Hassan da Husain da Zainaba da Ummu Kulthum da Muhsin. Yace man za yudani fil fikhari abaha, waye isa ya kusa da babantan ana magana alfari da daraja? Hiya uswatun lil mu'minati wa qudwatun, ya ce ita abun koyi ce, abun koyi ce ga mu'minai mata, ta zama madogara gare su. Ya tarassamul fajrul muniru khutaha, hasken alfijir ma yana kwaikwayon, yana bin sawunta ne. To wannan ita ce Fatima. Kaji baye babanta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba sai an tsaya ana wani cece ku ce akai ba, kowa ya san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa. Waye mijinta? Shine Ali dan Abu Talib radiyallahu anha. Shi ma wata rana yake faɗa, yake cewa an tambaye shi wai waye shi, yake cewa Muhammadun nabiyyu akhi wa sihri, wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi, wa Ja'farun alladhi yudhi wa yumsi yatiru ma'al mala'ikati ibn ummi, wa bintu Muhammadin sakani wa zawji, manutun lahmuha bidami wa lahmi, wa sibta Ahmadin ibnayya minha, fa ayyukum lahu sahamun kasahmi. Yace Muhammadun nabi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah. Sai na ya ce akhi, dan uwana ne, wasiri kuma siriki na ne. Wa Hamzatu, Hamza sayyidu shuhada'i, shugaban shahidai, ammi, kanin ubana ne. Wa Ja'far, Ja'faru alladhi yudhi wa yumsi, wanda da safiya da yammaci ya tsiru ma al mala'ikati, yana fuffuka tare da mala'iku. Ja'far bin Tayyar ya ce Ibnu ummi, shi kuma uwata ta haife shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Yace wa bintu Muhammad, yar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Fatima, ya ce sakani, ita ce wurin natsuwata, wa zauji, kuma ita ce matata, manutun lahmuha bi dami wa lahmi, jinina da tsokana sun haɗe da nata.
Wani mutum ya ce wasu ta Ahmad, waɗannan jikoki guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ji da su, ibnayya minha, ni ne ubansu. Yace fa ayyukum lahu sahamun kasani, wa yake da rabo irin nawa? Babu shakka babu wanda yake da rabo irin nashi. Sai wannan Muhammad Iqbal ya ci gaba da cewa man za yudani fil fakhari abaha, wa ya isa ya kusa da babanta wajen daraja? Hiya uswatun lil mu'minati. To dama wannan shine asalin abin da ya kai mu ga yin wannan tattaunawa. Hiya uswatun lil mu'minati, Fatima abar koyi ce ga mata mu'minai. Ya ku mata mu'minai, ya ke mu'mina, ki ɗauki Fatima abar koyi gare ki, wa qudwatun, kuma ki zama jagora gare ki, jagora ta fuskar wato kamewa, irin kamewarta da muka ji labari, da nisantar fasikanci ko alfasha, nisantar alfahari, nisantar jiji da kai, biyayya ga miji, nuna masa ƙauna, biyayya ga iyaye, nuna musu ƙauna, sanin mutuncin makwabta, sanin mutuncin ƴan uwa, surukai. Ba a taɓa jin labarin ta faɗa da surukata ba, ba a taɓa jin labarin ta yi faɗa da ƴan uwan miji ba, ba ta taɓa yi wa miji rashin kunya ba, ba ta taɓa kaza ba. Duk abin da aka sani na alkhairi shi aka sani da Fatima. Kamar yadda muka ji tun a farkon tarjaman nan, Zahabi da ya zo da ya ambace ta, sai da ya mata kirari yake cewa wa kanat sabiratan dayyinatan khayratan sayyinatan qani'atan shakiratan lillahi. Yi mata wannan takin ya ce ta kasance mace ce mai haƙuri da kaɗan, mace ce mai riko da addini, mace ce mai alkhairi, mace ce mai kiyaye mutuncinta, mace ce mai haƙuri, mai godewa Allah. Ki zama haka a gidan mijinki, ki zama haka a wurin surukanki, wato matan ƴaƴanki, ki zama haka a gun makwabtanki, ki zama haka a gun jikokinki, duk ki zama haka a gun wato abokan hulɗarki da duk waɗanda ke kewaye da ke. Kowa ya hulɗa da ke ya ga cewa ya lalle wannan da gaske mumina ce a tunani, a aiki, a lafazi, akwai a siffarta, a maganarta da komai. Allah subhanahu wataala ya ba mu dace. Dama wannan shine abin da ake nema, hiya uswatun lil mu'minati wa qudwatun yatarassamu al-fajr al-munir khutaha. Ki ƙoƙari ki dage ki kwaikwayi Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan irin rayuwa tata, sannan kuma ki yi haƙuri da abin da ya samu na kaɗan. Idan an samu a gode wa Allah, idan ma ba a samu ba a gode wa Allah subhanahu wataala. Kada a shiga cikin ainihin wato ɗimuwa da rashin sanin ya kamata. Ga wanda yake so ya sake karanta tarihin Fatima, ya ga maganganu, ya ga ƙare-ƙare, zai iya komawa cikin littattafai waɗanda suka yi tarjama. Baya ga Siyar A'lam an-Nubala ɗin nan, za a yi koma littattafai irin su al-Isti'ab fi ma'rifat al-ashab, al-Isaba fi tamyiz as-sahaba, al-Mustadrak na Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, littafin Sahih al-Bukhari da sharhin shi na Fathul Bari, akwai babuka da aka yi musamman akan falalata. Sannan za kuma ya koma littafin Tabaqat na Ibn Sa'di da kuma littattafai da muka ambata a can farko waɗanda suke an yi su ne musamman dan tarjamar Fatima ɗin ko falalarta, kamar Ithafus Sa'id bi manaqibi bi fada Ithafu Sa'il السائل بمال فاطمة من الفضائل نا المناوي, كما لتافن مناقب السيدة فاطمة الزهراء نا دكتور طارق أحمد عثمان, كما الثغور الباسمة في مناقب السيدة فاطمة نا الإمام السيوطي لتافي نيغان، كما فضائل فاطمة الزهراء نا الحاكم النيسابوري wanda muka ce Hakim ya yawaita kawo hadisi masu rauni a ciki, da haka sai an ba a hankali, da kuma wasu littattafai waɗanda ba wannan ba, suna nan da yawa da yawa waɗanda an yi tarjamar Fatima radiyallahu anha a ciki. Sannan ina so a ƙarshen sake tana mana cewa Ahlus sunna mu gane cewa ƙaunar Ahlul Baiti ɓangare ne na aqida Ahlus sunna. Kar saboda 'yan shi'a suna zaƙewa wajen nuna ma Ahlul Baiti ƙauna wadda ta saba wa shari'a, kai kuma kar ka sake wannan ya sa ka ce bari ka yi gaba da su, za ka halaka. Kar ka sake, kar ka sake don kana jin haushin 'yan shi'a ka ce wai bari ka yi gaba da Ahlul Baiti ko ka ambace su da wani mummunan abu wai dan ka ba 'yan shi'a haushi. Kar ka sake kai haka, ya kai Ahlus sunna, za ka halaka. Za ka halaka irin halakar da su suka yi ko irin halakar Nasiba da Mu'tazila da Khawarija, wanda su ma a ɗayan ɓangaren ba sa ƙauna Ahlul Baiti.
Wajibi ne ka kaunaci Ahlul Bait na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴansa da jikokinsa da matan shi da zurriyarsa da duk wani abu na janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka kaunace shi, wajibi ne ka girmama shi, wajibi ne ka ga falalarsa, wajibi ne ka ambace su da alkhairi. Abinda suka yi wanda ake ganin ba haka ya kamata ba, ka ba ruwanka, ka kauda kai, ka fita daga ciki. Domin ƴan adam ne su, ba ma'asumai ba ne, ƴan adam ne su, suna iya abin da ba shi ya kamata su ba, kamar kai da kai ma da kake. To ba za ka aibata su ba, ba za ka kyare su ba, wajibi ne ka ƙaunace su. Haka malamai suka faɗa a cikin aqida, al-Imam Tahawi ya faɗa, al-Ajurri a cikin ash-Shari'a ya faɗa, Ibn Qudama a cikin Lum'atul I'tiqad, al-Hadi ila Sabil Rashad, dukkanin su sun faɗi cewa wajibi ne ƙaunar Ahlul Bait, yana daga cikin aqidar mu Ahlus sunna, mu ƙaunace su, mu yi musu salati, mu girmama su, mu sa wa ƴaƴayen mu sunayen su, mu san darajar su, sannan kuma mu koyi tafarkin su na abin da ya tabbata na alkhairan su. Wannan ba irin na 'yan shi'a ba kenan, ba kuma irin na nawasi ba da irin na ainihin wato mu'tazila da khawarija. Duk waɗannan tawa'if din dukkaninsu suna da matsala da Ahlul Bait. Kai musulmi Ahlus sunna salafi Ahlus sunna wal jama'a, kai baka da matsala da Ahlul Bait, zaka kaunace su, ka so su, sannan kuma zaka yi musu kirari, zaka ambace su da alkhairi a duk lokacin da ambaton su ya kama. Za mu saurara a wannan, kamar yadda na faɗa dama shine na ƙarshe. Abin da na faɗa daidai wanda yake haka yake a ilimance, Allah subhanahu ta'ala ya bani ladan faɗi kuma ya ba mu ikon aiki da alkhairin da yake ciki. Abin da ya faru gare ni na kuskure da mantuwa da rashin iyawa da tuntuɓan harshe da makamantansu, ina fata Allah subhanahu ta'ala ya bani damar gyarawa kuma ya gafarta mini zunubi na da ni da ku masu saurare. Allah kuma ya sa mu cika da imani. Idan Allah bai bani damar gyarawa ba, Allah ya ba wani a cikin ku dama shi ya gyara mana gabaki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cika da imani. Ina addu'a ta musamman ga malamin mu Malam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa ya mutu mutuwar shahada, da shi da sauran malaman mu da suka gabace mu, da iyaye da malamai da shehunai da sauran musulmai gabaki ɗaya. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya gafarta musu da waɗanda suka rigaye mu. Allah Ubangiji ya sa sun cika da imani. Mu da muke raye, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu falalar cikawa da imani, ya sa kuma mu tashi gabaki ɗayan mu ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin ceton shi, shi manzon Allah din kenan, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fil akhirati wal ula. Zan dakata nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.